Ai kullum kenan da yake daura hannunsa dogon dogo kenan da zai fafata dambe shi da Ayi Kullum. Dogon Messi kenan inda zai fafata dambe da shi da dogon dogo na Mai Takwasara kenan. Da ruwan. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, ga dambe nan da za a fafata tsakanin Dogon Messi da Dogon Dogo. Inda Dogon Dogo ya bugi Dogon Messi da tsaye, yanzu kuma gashi ne ya bashi fansa. Damben yamma, Allah ya bara mai rabo sa'a. Dogon Dogo shine dogo mai dada a kai. Dogon Messi shine shi ma dogo mai bakin wando, shi ma dai yana dada a kai. Ga damben nan da za a fafata. Dogon Dogo, Dogon Messi.
Babu dogo Mai Takwasara. Babu bahago Mai Takwasara. Kai Mai Takwasara. Kai ne aka lokaci. Kai ne ya na gaba a kowane lokaci. Kai dogon Messi. Jamus sai mai sallah. Arewa sai mai sallah. Dogon Messi. Ko arewa an ce Messi an. Ga dambe ma an ce.
Kai, wallahi Dogon Messi ya kafa Dogon Dogo. Dogon Messi ya bugi Dogon Dogo. Wallahi ya rama fasarsa. Dogon Messi ya rama fasarsa. Dogon Dogo yana mamaki, wallahi haƙuri za ka yi. Fasa ce rama.
Faɗa Alhaji Auta. Na gode maka, Alhaji Auta. Magana a saurara. Ai kullum dan mutanen Kokoje, dan mutanen Ibadan, daga hannunka. Yau wannan kai ga tabbatar za a taka.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, ga dambe nan za a taka tsakanin Sangon da shi da Ai Kullum na garkuwan Goje. Dambe ne za a fafata tsakanin Ibadan da Kano State.
Ga dai damben nan
bayan wannan Wallahi dogo dogo ka shirya.
kuke kallo.
Wallahi dan Messi ka shirya. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Rabo ta ci, rabo ya ci, rabo ya ta same shi. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Ga ciyamomi nan sun zauna tsakanin Sangon dan mutan.
Ladies and gentlemen, we are here in Abuja to make a history. This has never happened. This is the first time of this to be in our midst. The battle has begun between Gurumada and Arewa. Ayukulu is a lanky player. When Sango is a little inexperienced, but tonight, he believes in his hand. Whenever he touch, it is going to be a problem. Ayukulu is a determinant. He has no fear of iota. In the game, this is one of the games that many people are anxious to see between Ayukulu and Sango. Sango from Kainji, a Gurumada axis of Kebbi State, while Ayukulu is Jamus of Arewa. He has got a hit. He did it again. Ayukulu has lost in the game. Ayukulu has lost.
Ayukulu, Sango. Sango ya kai ma Ali Kullu farmaki.
You can do it.
Ana cikin dambe.
Ayukulu is trying to go.
Ana cikin dambe.
To go. Push on.
Sango, Ayukulu.
That is another way. Ayukulu. Ayukulu is in trouble. Ayukulu in trouble. Sango has never been He has no chance.
Sango, Ayukulu. Sango, Ayukulu. Ana cikin dambe. Ana cikin dambe. Nan ne. Ayukulu ya kama Sango. Ayukulu ya kama Sango. Aminu Kaura Goje kenan da ke gaida masoya na faɗin duniya.
Allah ya ɗaukaka sana'ar shi kamar yadda ya zo kallon sana'ar mu. Ba komai ba ne ba, hakikanin gaskiya Ali Zuma ya kai namijin duniya. Duk wanda ya buɗe gidan dambe a nan jiya a Abuja, kowa san da Abuja take, ba sauran kowane jihohi ba ne ba. Wallahi Ali Zuma ya kai namijin da ya buɗe dambe a jiya kuma yi. Ko ba haka ba? Jarumi ne na gaske. Kuma duk abin da mutum ke yi yana son gudunmawa. Ko ba haka ba? Duk abin da mutum ke yi yana son gudunmawa. Mutum shi kadai ba zai iya yaƙi ba wallahi, yaƙi sai da gudunmawa, ko ba haka ba? Yawwa, Ali Zuma ya kai namijin duniya wallahi. Shekara shi nawa yana dambe a cikin wannan gidan. Kuma kowa ya fuskanta, ya san abin da Ali Zuma ya fuskanta fa. Kowa ya san abin da ya fuskanta. Ko ba haka ba? Mu dai abin da za mu ce, Allah Ubangiji ya kama shi. Wanda ba su son sana'a mu, Ubangiji Allah ya mana magani. Ko ba haka ba? Wannan sana'a muna yin ta ne wallahi, duk ƙungiyar da riƙe dambe shekara guda, wallahi ya kai namijin duniya. Ko ba haka ba? Don haka Ali Zuma ya yi ƙoƙari. Kuma mu da muka zo, mun zo ne mu taimaka a tada wannan gida, saboda mun tabbatar akwai masoyan dambe a cikin wannan gida. Akwai masoyan dambe a Abuja, akwai masoyan dambe a gehen Abuja. Shi yasa muka taru baki ɗaya da mu da shi mu taru a ƙara tada wannan gida. Don haka ni kaina na ce Ɗan Liti, rana ita yau wannan dambe da ka haɗa guda biyu, Autan Mamman shi ma a ƙara neman mashi wani abokin dambe. Ni zan zuba naira 200,000. Ni zan zuba naira 200,000. Autan Mamman gidan shi ne wannan, shi ma yana da masoya nan. A samu mashi wani abokin dambe nan, a haɗa da naira 200,000, ni zan sanya ta.
Jama'a, kun ji dai abin da a biya kowa ba kowa. Yanzu za a biya kowa da kowa. Kai! Na Mamman, na Mamman, tarasa, na Mamman, na Mamman, tarasa, na Mamman, na Mamman. Kai! Ya ce ɗaya, biyu, uku, babban bulo Za a yi wallahi. Na wada muku, mun yi mitin, mun kare, yanzu ana gamawa, amma na ba da kuɗi 50,000. Na dawo 50,000. Kai, ba a yi ta layi kuma shi ɗaya ba a yi ta layi, ba a yi ta layi. Da an yi sai ka layi, an buge ka. A in ba buga ba hauka ce. A wallahi. Don Allah, kai, ya an tarasa, kakka ta layi, don mashaƙi ya ce shi in yayi gaba ba shi koma baya. Bro, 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 inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Autan Mamman Yayan Tarasa, Autan Mamman Yayan Tarasa. A nan gidan Autan Mamman ya jama'a. Alhaji ya, kakka yi ta layi, auta na ma wayo, amma kana da wayo kai ma. Kai, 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 kai. Jama'a, ba a dambe wallahi. Ni tambuwal na tafi, ba a dambe wallahi. Wallahi ko da dambe yake, kowa bai so ya faɗi wallahi. Kowa bai so ya faɗi. To jama'a, duka duka a nan muka tsaya.